الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya marar iyaka, mai kowa mai komai, da ya sake ara mana lokaci, ya ba mu rayuwa, ya ba mu lafiya, muka samu sake damar halartar wannan masallaci a wannan wata mai albarka domin ci gaba da karatun tafsiri. Babu shakka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin wasu daga cikin alamomin alkiyama, daga ciki akwai taqarubuz zaman, shine lokaci zai yi ta gudu. Yanzu ne za a ce shekara, yanzu kuma za a ce cewa ta zagayo. Ba a maganar sati ɗaya, ba a maganar wata ɗaya. Shekara ɗaya ta zama kamar wata ɗaya, wata ɗaya zama kamar sati, sati kuma kamar yini ɗaya. To dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari cewa za a samu kusancin zamani, to lokuta su riƙa zuwa dab da dab, wanda kuma waɗannan lokuta da waɗannan kwanaki su ne wato damammaki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu na mu yi kyakkyawan guzuri a cikin waɗannan kwanaki da muke da su na ajalinmu, wanda a wurin Allah ɗan kaɗan ne. Idan mutum bai yi amfani da wannan damammaki da Allah ya bashi ba, to shine zai yi asara. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani da lokaci, ya ce to kuma dan adam yana cikin asara. Illal ladina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Dan adam yana cikin asara wanda bai tsaya ya ribaci wannan lokaci da zamanin da Allah subhanahu wataala ya ara masa ba, yana cikin asara. Duk wata daƙiƙa ɗaya ta lokacinka, ta rayuwarka, idan ta tafi, ta tafi kenan. Ba wanda zai iya dawo maka da ita, ba kuma kada ba kada abin da zaka iya dawo da ita. Daƙiƙa ɗaya, numfashi guda ɗaya daga cikin numfarfashinka, in ya fita ya fita kenan, ba zai dawo ba, kuma baka mallaki abin da zaka iya dawo da shi ba. In duk duniya za ta haɗu, babu wanda zai iya dawo maka da shi. Ya tafi, ya tafi kenan. Ya tafi da irin abin da ka aikata a cikinsa, mai kyau ko mara kyau. Ubangiji kuma ya ƙididdige, ya taskake, akan wannan zai yi maka hisabi, kyakkyawan sakamako ko mummuna. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya bar mu da ranmu har zuwa kawo wannan lokaci mai albarka, muka sake samun damar mu sake haɗuwa da littafinsa domin karatu a cikin ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar wa manzansa, da jin ma'anoninsu da kuma ƙoƙarin aiki da su. Kamar yadda ‘yan uwa masu magana ɗazu suka yi ishara cewa bara a wannan lokaci muna tare da babban limamin wannan masallaci, Sheikh Ibrahim Idris, wanda yau gashi wannan lokaci ya sake dawowa, shi yana wajen mahalicinsa. Muna fatan tafiya ta yi kyau, muna fatan ya samu kyakkyawan sakamako kuma ya ci gaba da samu na ayyukan da ya shuka na alkhairi, na zukata da yawa tarbiya, na ilimi da ya yada, na da'awa da ya kai ko'ina. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da zuba masa ladansa, ya ci gaba da girban ladansa. Allah ya haɗa mu da shi a inuwar al'arshinsa a cikin aljannar Firdaus. Allah subhanahu wata'ala ya alkinta masa bansa. A yau 1 ga watan Ramadan, a wannan yammaci na Asabar, a wannan masallaci na Gwallaga a cikin garin Bauchi, 1 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama 1400.
1446, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan uku miladiya ta 2025. A yau za mu kara da karatunmu daga kan aya ta 68 a cikin suratul mu'minun, na'am, wanda insha Allah muna fatan mu kai ƙarshen wannan sura kuma har mu tsallaka zuwa suratul nur bi iznillahi ta'ala. Muna tare da ɗan uwa kamar yadda aka sani kowace shekara, Malam Abubakar Rariya, wanda wannan shekara ma shi zai karanta mana waɗannan ayoyi. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka masa da mafificin alkhairi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين؟ أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون؟ أم يقولون به جنة؟ بل جاءهم بالحق وأكثرهم للحق كارهون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin. Afalam yadabbaru alqawla, shin ba su yi tunani ne na basira ba game da wannan magana, wannan zance shine alqur'ani? Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwalin, ko kuma abin da bai zo wa iyayensu na farko ba shine ya zo musu. Am lam ya'rifu rasulahum, ko kuma ba su san manzan nasu ba ne, fahum lahu munkirun, dan haka su ba su tantance shi ba. Am yaquluna bihi jinna, ko kuma suna cewa yana da tabin hankali. Bal ba haka ba ne,